Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman. Dalilun ala wujubi takbiratil ihram. Wannan hadisin ya koya mana wajabcin kabbara harama, yadda za a ce Allahu akbar, sallah ba ta yiwa sai da ita. Fa'ida ta 12, daga hannaye lokacin kabbarar harama. Fa'ida ta 13, an koya mana yadda ake ruku'u, mun kuma faɗi yadda ake a aikace, kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke daidaita bayansa. Fa'ida ta 14, malaman fiqh sun ce menene mafi ƙarancin yadda ruku'u yake? Mafi ƙarancin ruku'u da ya inganta shine suka ce ka sunkuya, ka ɗora hannunka akan gwiwarka, ka kama, ka ɗan tsaya a sunkuye gwargwado yadda zaka ce subhana rabbiyal azim. In aka kai ɗan wannan sekon nawa kenan, subhana rabbiyal azim, to ya kai daidai gwargwadon mafi ƙarancin at-tuma'ninatu fi ruku, sai ka tashi. Amma abin da aka fi so shine uku yayi sama. Amma mafi ƙarancin yadda zaka ce sallah ta inganta shine, bari mu yi haka, mutum ya ce Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman. To ko wannan mutum yayi yayi, ba wai sai mutum yayi haka ka jima subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, a'a, in dai ya kai an ce subhana rabbiyal azim yana sunkuyan ya tashi, shikenan ta cika. Mafi karanci kenan. Amma an fahimci wannan? To haka kuma sujada, mafi karanci shine a ɗora dukkan gaɓoɓi bakwai ɗin nan: yatsun ƙafa, tafukan hannaye, gwiwoyi, hanci da goshi, duka ka tabbatar suna ƙasa, sannan sai ka ce subhana rabbiyal a'la. Wannan shine mafi karanci. An fahimta? A lokacin da ka sunkuya, tafukanka suna ƙasa, suna daidai setin kafaɗunka ko suna setin kunnuwanka, sannan ka buɗe hannayen ka ɗaga sama, shikenan. Sannan ka daidaita bayan ka karya kumbura, sannan ka ce subhana rabbiyal a'la. Abin da ya fi shine ka maimaita sau uku, ka ƙara da addu'a. Ko da ba a samu wannan ba, in dai ka yi mafi ƙarancin, sujadar ta cika.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.